Yadda ka ga kana aikin alkhairi ko kina aikin alkhairi, to kada mutum ya rudu da yawan aikin, cewa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ko nawa ka kashe wajen ciyar da musulunci, ko mutane nawa ka karantar a matsayinka na malami, ko wani ko adadin yaƙi nawa ka fita idan kai sojan musulunci ne, duk abin da ka san kayi na alkhairi, kada ka ga yawan sa, kar ka ce ai na yi kaza, ai na yi kaza, ai na yi kaza. Babban abin da ake so dawwama akan wannan har ya zuwa lokacin mutuwa. Dan saboda akwai lokacin da mutum zai kasance yana aikin alkhairi a rayuwarsa, daga ba sai ya zo ya cika kuma da mummunan aiki, kaga ya rushe alkhairin gaba ɗaya kenan. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. Da haka babban abin da ake so wato cikawa kan aiki na gari. Shi yasa bayan Allah salihai nagari, wato duk yadda suka gansu akan tafarki madaidaici, abin da suke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ko ka riga ka shiryar da mu. Kada ka karkatar da zukatanmu. Ka duba manzon Allah ma ta yake Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya ubangijin da ke juye zukata yadda yake so, tabbatar da zuciyata akan addininka. Da kar ɗaya daga cikin mai rudu da kyakkyawan aikinsa. Duk yadda kake ganin kayi kyakkyawan aiki, ko aka ce kayi, kai ka gani da kanka ko mutane suka gane maka, kar wannan ya ruɗe ka, kai dai kai fatan cikawa akan wannan. Don ga misali wanda ke ya kamata lalle mutum ya ɗauki wannan misalin a matsayin babban misali ne. Da haka Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne Allah ke muku bayanin ayoyinsa la'allakum tatafakkarun, domin ku zanto masu tunani. Kullun ya zanto tunaninka yaya zaka ƙara kyautata aikin, kuma kullun ya zanto tunaninka ya zaka nesantar da kanka daga dangin al'amura da suke haifar da rusa aiki, gorantawa mutane, riya, duk wannan na rusa aiki. To ya mutum zai yi kullun ya nesantar da kansa daga wannan? Kar ka goranta mutane in ka musu baiwa, kamar yadda ayoyi suka nuna. Manzo Allah nuna cikin hadisi da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa, wanda ke cewa mutum uku wato ainihin ba za su shiga aljanna ba. Mutum na farko ya ce almannan, mai gorantawa mutane, na yi wa wani kaza, na yi wa wani kaza, ai ni na yi kaza, ba zai shiga aljanna ba. Na biyu al'aqu liwalidayhi, mutumin da yake kangare ma iyayensa, baya musu da'a ko biyayya irin wanda ta dace da shari'a. Mutum na uku mudminu khamr, mutumin da yake dimantan shan giya, kullum sai ya je gidan barasa, kullum sai ya je mes ya sha giya. To wannan guda uku nan maza Allah ce ba za su shiga aljanna ba. Kaga ya kamata mutum ya ƙoƙari ya nisanci wannan. Allah tsare mu.